الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 19 ga watan Ramadan, wato watan tara a shekara ta 1420 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 7 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Fatir. Faɗin Allah ta'ala: allazina kafaru lahum azabun shadid wallazina amanu wa amilus salihati lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 8. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون.
Afaman zuyyina lahu su'u amalihi, yanzu wanda aka ƙawata masa munin aikinsa, fara'ahu hasanan, ya rinka ganin kyakkyawa, da yake da wanda ba haka bake. Fa inna Allaha yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Sanu dai kadai Ubangiji ta'ala yana shiryar da wanda ya so ya kuma batar da wanda ya so. Dan haka idan ka ga batattu kada ka damu da yawa. Fala tazhab nafsuka alaihim hasarat, kada zuciyarka ta tafi tana mai jin takaici dangane da batan su, dangane da rashin kama shiryar su. Abin da yake kanka wa'azi, idan kai ka riga ka gama naka. Inna Allaha alimun bima yasna'un, Ubangiji ta'ala shine masani dangane da abin da suke aikatawa. Wato wannan aya tana kore kamanceceniya tsakanin mutumin da aka ƙawata masa munin aikinsa, yayi mummuna amma ganin kyakkyawa ne, da shi kuma wanda yake gani daidai, in yi kyakkyawa ya san kyakkyawa ne, in yi mummuna ya san mummuna ne, saboda yana tafiya akan hasken shirya daga wajen ubangijinsa. Waɗannan mutane babu yanda za a yi su zama ɗaya. To sai Allah ke lallashin annabi, fala tazhab nafsuka alaihim hasarat, rashin karɓar shiryar su kar ya sa ka rinka jin takaici da damuwa yayi yawa. Kamar da yake ta fala allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Kamar ka halakar da kanka saboda damuwar ba su yi imani ba, kamar ka kashe kanka dan jin takaicin kayi wa'azi sun ki ji. Ma'ana kai haƙuri, shiriya a hannun Allah take, shi ke shirye da wanda ya ga dama ya kuma batar da wanda ya ga dama. Ya Allah ka shirye da mu.
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت، فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا، إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه، والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور.
Wallahu allazi arsala riyaha, Ubangiji shine wanda yake turo da iska. Idan iskan nan ta zo, fatusiru sahaban, sai ta ingizo girgije wanda yake ɗauke da ruwan sama. Fasuqnahu ila baladin mayyit, sai mu shayar da shi wannan ruwa ya zuwa ga wani gari matacce, garin da ya mutu ya kekashe saboda kamfar ruwan sama, sai mu shayar da shi, mu rayar da shi. Fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mautiha, sai mu rayar da ƙasa a sanadiyar saukar ruwan nan, ba'da mautiha, bayan bushewarta da kekashewarta. Allah ce kazalika nushur, kamar haka ne kuma tashin kiyama yake.
Irin yadda kuke ganin ƙasa ta mutu ta bushe kuma ruwa ya sauka a rayar da ita, to haka ne kuma bayan kun mutu kun haɗe da ƙasa sai kuma Allah ya farfado da ku. Shine ma'anar kazalikan nushur. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Dukkan wanda yake neman ɗaukaka da buwaya, to ɗaukaka a hannun Allah take. Ma'ana idan kana son ka ɗaukaka sai ka yi wa Allah da'a, ka bi umarninsa, sai ya ɗaukaka ka. Amma idan ka nemi ɗaukaka ta wata hanya daban, to ko ka yi sama kuma sai ka faɗo kuma. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Da haka ya ce a wani wurin, wato yana siffanta munafukai waɗanda suke neman ɗaukaka a wurin wani wanda ba Allah ba. A yabtaguna indahum al-izza fa innal izzata lillahi jami'a walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin walakin al-munafiqina la ya'lamun. Buwaya da ɗaukaka ta Allah ce, sannan ɗaukaka kuma ta manzan Allah ce, sannan ɗaukaka kuma ta mummune ce. Abin nufi, Ubangiji ta'ala cikin ikonsa da izzarsa sai ya baiwa manzansa ɗaukaka. Haka kuma cikin ikonsa da izzarsa dukkan wanda ya riƙe dokokinsa daidai yake aiki da su, sai ga Allah ya sa masa wani kwarjini a cikin jama'a, sai ga Allah ya bashi wata buwaya, wata ɗaukaka daga gare shi. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib. Ya zuwa gare shi ne shi Ubangiji yas'adu al-kalimu at-tayyib, daddaɗan zance ke hawa. Shine Abdullahi dan Abbas ya ce al-kalimu bi ma'ana al-kalam. To idan an ce daddaɗan zance, ba zance mafi daɗi a duniya sama da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nafiyan wa isbatan, kore abin da ta kore, tabbatar da abin da ta tabbatar. Ta kore dukkan wani dangin bauta wanda ba Allah ba, ta tabbatar da cancantar bauta ga Allah shi kadai. Shine abin da wannan kalma ta kunsa. Ita ce atyabul kalam, ita ce at-tayyib min al-kalam, ita ce at-tayyib min al-qawl. Daddaɗan zance, kalmar shahada kenan. Baya ga ita sai dukkan abin da yake biyo bayanta, zikirin Ubangiji, hailala, istighfari, karatun Alqur'ani mai girma, umarni da kyakkyawa, hani daga mummuna, daddaɗan zance da zaka faɗa wa ɗan uwanka musulmi don ka shigar da farin ciki a cikin zuciyarsa. Duk wannan yana cikin daddaɗan zance wanda in an yi zai hau sama a buɗe masa ƙofa har ya isa zuwa ga wajen Allah. Ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Aiki nagari kuma shi Allah ke ɗaukaka shi sama. Wato baya karɓan aiki sai in ya zama nagari. Aiki nagari shi Allah ke ɗaukaka shi sama. Waɗansu malamai suka ce wal amalu salihu yarfa'u, shi aiki nagari da daɗin zancen can yake ɗaga shi zuwa sama. Domin duk kasancewar da kai aiki nagari, in baka da tauhidi, baka zama mummuni ba, kuma Allah ba zai karɓa ba. An gane ko? Dole sai mutum ya zanto yana mummuni. Man amila salihan min zakarin aw unsa, sai aka ce mai wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum. Wato lalle wanda ya aiki nagari, mace ne shi ko namiji, alhalin yana mummuni. Dan aiki komai kyawunsa, in wanda ya shi ba mummuni ba ne ba, Allah ba zai ba da sakamako a kansa ba ranar tashin kiyama. Wallazina yamkuruna sayyi'ati lahum azabun shadid. Irin waɗanda suke kulla makircin mugunyar ayyuka su ne kafirai, lahum azabun shadid, suna da azaba mai radadi gobe kiyama. Wa makru ulaika huwa yabur. Makircin irin waɗannan mutane huwa yabur, shine abin da yake mai lalacewa, abin da yake mara tabbas, shine ma'ana yaburu. Min bara yaburu, wato daga albawar shine masdarin kalmar, ba'ir ismul fa'il, bur jam'in sa, wa zanantum zanna sau'i wa kuntum qauman bura jam'in sa kenan. Sai Allah ce:
والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه، هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج. ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Ubangiji ce wallahu khalaqakum min turabin, Allah shine wanda ya halicce ku min turabin daga turbaya, asalin halittar kakanmu gaba ɗaya shine Annabi Adam alaihi salam. Summa min nutfatin, sannan Ubangiji ya ci gaba da halittar samar da halitta na mutane min nutfatin daga tsugon mani na mace idan ya garwayo da namiji. Summa ja'alakum azwaja, sannan Ubangiji ta'ala kuma ya sanya ku azwajan nau'ika daban-daban, wato aure mace da namiji su ne azwaja. Wa ma tahmilu min unsa wa la tadau illa bi ilmi. Wa ma tahmilu min unsa, ba wata ma'abuciyar juna biyu da za ta ɗauki wani abu a cikin ta, wala tadau kuma ba za ta sauke ba, illa bi ilmihi, face da ilminsa. Gamewar ilimin Allah, Ubangiji ta'ala ya san abin da kowa take ɗauke da shi. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad wa kullu shay'in indahu bi miqdar, alim al-ghaibi wash shahadati al-kabir al-muta'al. Duk wannan siffofi na buwaya da kamala wanda suke tabbatuwa ga Allah shi kadai, wani baya tarayya da Allah cikin irin wannan siffofin. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, ba wani ma'abucin tsawon rai da za a ba shi doguwar rayuwa, wala yunqasu min umrihi, babu wani kuma da za a tauye wani abu daga cikin rayuwarsa illa fi kitabin, face yana rubuce a cikin lauhul mahfuz. Ajalin kowa, wanda zai shekara 60 a duniya an rubuta, wanda zai kwana 60 kuma an rubuta, wanda zai wata 60 ko mako 60 duk yana rubuce wajen Allah. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, mai dogon rai kenan, wala yunqasu min umrihi, min umrihi la ya'udu ila al-mu'ammar wa innama ya'udu ila naw'in min anwa'il mu'ammar. Shine wato kamar wancan jinsi ne, wannan kuma nau'i kenan. Mai tsawon rai da mai gajeren kwana duk Ubangiji ta'ala ya san su, suna rubuce cikin littafinsa. Inna zalika ala Allah yasir, sanin wannan auren Allah shine abu mai sauƙi. Wa ma yastawi al-bahrani, ai tekuna biyu ba za su daidaita ba. Tekuna waɗanda suke nau'ikan su biyu, abin da suke ɗauke da shi kuma ya sha bamban, ba za su daidaita ba. Haza azbun furatun, wannan fa ruwa ne na daɗi wanda yake furatun, wato ruwa na mai garɗi, sa'igun sharabuhu, haɗiyarsa abu ne mai sauƙi, shansa abu ne mai daɗin haɗiya, ruwan daɗi kenan. Wa hadha milhun ujaj, wannan kuma teku ne da yake ɗauke da gishiri, ujajun, waɗansu suka ce mai tsananin gishiri mai kama baki, waɗansu suka ce ujajun mur kenan, kamar in je Imamu Katada. Don wani ruwan, wani lokacin ruwan teku don saboda gishirinsa ma sai ya kamar ɗaci, to shine ujaj din. Ai ruwan daɗi da ruwan zartsi ba za su yi daidai ba, kowanne akwai hikimar samar da shi a cikin duniya. Wa min kullin ta'kuluna lahman tariyan, daga kowannen su, sawa'un ruwan daɗi ne wanda yake a cikin koramu irin na cikin gidajenmu, sawa'un ruwa ne wanda yake na teku wanda yake a cikin tekuna, wa min kullin, daga kowane ɗayan su dai, ta'kuluna lahman tariyan, kuna cin nama a cikin sa tariyan, wanda kuke kamo shi da rai, wanda kuke kamo shi mai gardi mai daɗi. Wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha, sannan kuma kuna fitarwa minhu daga cikin shi teku din, hilyatan talbasunaha, wa tastakhrijuna hilyatan, kuna fitarwa daga cikin wannan tekun hilyatan, kayan ado, shine kamar abin da shafi ma'adanai na zinari ko na lu'lu'u ko na azurfa, talbasunaha, irin wanda kuke sa su. An gane ko? Wa taral fulka fihi mawaqira, lallai za ku riƙa ganin tekuna, ko kai mai karatu kana ganin tekuna, kana ganin jiragen ruwa fihi a cikin tekuna, mawakhira, waɗanda suke cike da kaya kuma suna keta tekun, su ne mawakhira.
Allati tamkhuru al-ma'a ay tashuqqu al-ma'a. Za ga teku na keta ruwa, ruwa na bajewa, ke tekun na tafiya haka, a abin jirgin na tafiya haka, jirgin ruwa na yanka teku kenan haka, shine mawasira kenan. Litabtagu min fadlihi, Allah ya hore muku wannan dan ku nemi wani abu cikin falalarsa, wa la'allakum tashkurun, kuma domin ku zanto masu godiya gare shi. Dukkan wannan dangin arziki ne wanda ba mai makashi sai Allah ta'ala. Dan can daga baya dama ya ce shine mai arzikawa, hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas sama'i wal ard, sai yake faɗin jinsuna na arzikin. Kaga waɗansu an ba su ruwa din, an ba su ma'adanai a ciki, wani kuma an hana su ruwa din, waɗansu a saukar musu da yawa, waɗansu kaɗan, waɗansu suna bakin ƙorama, waɗansu suna bakin teku. Duk wannan arziki ne da Allah ke karkasa shi yadda ya so a cikin duniya. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ce mu ne muka rarraba arzikin mutane a nan cikin gidan duniya. Da mu ma'isha ana nufin arziki, ko ka ce abin da rayuwa take ginuwa akai wanda shine arziki din. Sai Allah ce:
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Bayan Ubangiji ya ba da labarin shi ya samar da ruwa, wanda a cikin ruwan nan muke samun dangin kayan abincin da muke ci, kifi da sauran abubuwan da ke cikin ruwa, kuma ya nuna mana daga cikin ruwan nan muke fitar da ma'adanai, wato kamar su lu'lu da murjan, kamar yadda ya ce yakhruju minhum al-lu'lu wal murjan ko wani makamancin sa. Bayan yayi bayanin wannan sai kuma ya ce yulijul layla fin nahari, Ubangiji shine wanda yake shigar da dare a cikin yini, wa yulijun nahara fil layl, kuma ya shigar da yini a cikin dare. Wannan bayanin sa ya sha gabata a baya. Wa sakhkhara shamsa wal qamara, Allah shine ya hore wa mutane rana, shine kuma ke hore musu wata. Kullun, kowane ɗaya daga cikin su, yajri, yana gudana, li ajalin musamma, zuwa wani lokaci sananne, wato shine tsawon lokacin da aka yi zai gudu ya je har ya faɗi, ko kuma zuwa lokaci sananne shine daga nan har zuwa tashin kiyama kenan. Zalikum Allahu rabbukum, mai samar muku da waɗannan al'amuran gaba ɗaya shine Ubangijinku. Lahul mulku, mulki gaba ɗaya mallakarsa ne. Wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira ba shi ba, waɗanda kuke roƙa ko ku bautata musu ba shi ba, ma yamlikuna min qitmir, ba sa mallakar koda qitmir. Idan an ce qitmir, idan ka bare dabino, a jikin ƙwallon dabino za ga wata ɗan riga riga fara, ita ce qitmir. Wanda ba Allah ba, ko da dai wannan ba, ko dai wannan ma ba wanda yake mallaka in ba Allah ba. Kun fahimta ko? Wato wannan ke nuna cikakkiyar kamala ta mulkin Ubangiji subhanahu wata'ala. In tad'uhum, in kuma da za ku kiraye su, su waɗanda ba Allah din ba, la yasma'u du'a'akum, ba za su ansa wa kiran ku ba, ba za su ji kiran ku ba. Walau sami'u, ko da sun ji kiran, mastajabu lakum, ba za su ansa muku bukatun ku ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, kuma ranar tashin kiyama sai sun kafircewa abin da kuka yi, su ce ko alama ma kuntum iyana ta'buduna, mu ba mu kuka bauta ba, ku je ku nemi wanda kuka bauta ma. Wala yunabbi'uka mislu khabir, ai ba wanda zai baka labari sama da gwani, masanin komai da komai shine Allah. Wannan na nuna gajiyawar duk waɗanda ake kira ba Allah ba. Duk wanda za a kira ba Allah ba, duk salaharsa, kasancewarsa salihi daban, amma shin yana mallakar wani abu a cikin sama ko ƙasa? A'a, lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha tabarakallazi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi Ubangiji shine ke mallakar komai. Kasancewar wani salihin bawa ne, ba ya da wani abu a cikin sama ko ƙasa sai abin da Allah ya bashi. Ashe in zaka roƙa sai ka roƙi Allah din shi kadai, dan duk wanda ka kira ba Allah ba zai taba ansa ma kiranka ba, ba zai ji ba ballantana ya ansa, kuma in ma ya ji to kuma ba zai iya ansawa ba, kuma ranar tashin kiyama zai bijire maka ya ce sam abin da kai bai dace ba. Sai Allah ce:
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, lalle ku ne mabukata ya zuwa ga Ubangijinku, ku ne talakawan Allah. Wallahu huwal ghaniyul hamid, Ubangiji kuma shine al-ghaniyu mawadaci, alhamid kuma abun yabo. Wato ita siffa ta buƙata siffa ce tabbatacciya ga dan adam, duk inda yake dole ya zama mabukaci, duk kuɗinsa, duk sarautarsa, duk malintarsa, ko ya mallaki fanta ba sama da shi talaka ne ya an kwatanta shi da ubangijinsa. Da haka baya da wata hujja ne wa Ubangiji girman kai, ya ki jin zancen Allah, ya ki jin zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Ubangiji siffa ta wadata siffa ce ta zatinsa, siffa ce tabbatacciya tabbatacciya gare shi. Shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa wal faqru li wasfu zatin lazimun abada kamal gina abadan wasfun lahu zati. Yace talauci da bukatuwa siffa ce ta zatin dan adam, duk inda dan adam yake yana da buƙata zuwa ga wajen ubangijinsa a cikin kowane minti, a cikin kowane sakan. Kana bukatan iskan da zaka shaka, yau ai ba a kawo maka bil da kake biya, oxygen din da kake shaka. Kana bukatan kasan da zaka taka, kana bukatan samaniyan da za ta yi maka rumfa, kana buƙatar ƙasar da za ta ɗauke ka, kana buƙatar ranar da za ta haskaka maka yini domin ka tafi neman abinci, ko daren da zai suturce ka domin ka huta ka kwanta. Ashe kai mabukaci ne. Ba ɗaya cikin abin nan da aka zana wanda yake mallakar ka, ba ɗaya kuma wanda kuɗinka zai sa ka same shi. Ashe kai talaka ne. Komai Ubangiji ya waffara maka shi, ya shimfiɗa maka shi gashi nan gurin. Amma shi Allah baya buƙatar ɗaya daga cikin waɗannan ababen da muka zana. To da mai bukatuwa zuwa ga waɗannan da wanda baya bukatuwa zuwa gare su, wani ne mawadaci, wani ne matalauci? Da haka sai Allah ce antumul fuqara, dan ba ranar da za a yi dan adam din da zai ce shi taurin kansa ya kai, ya Ubangiji na ɗaya ƙasar ka, rufe ranar ka, kulle taurarin ka da watan ka, bana buƙatar. Waye shi wannan? Bai isa ba, bai isa ba. Shi yasa duk yadda mutum ya kai kan garewa, sai kuma Allah ya sarrafa shi yadda ya ga dama cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ruwa ɗin nan wanda shine sinadarin rayuwa, sai Allah ya turo maka shi sai ya yawa, sai ka rasa yadda za ka yi, kuma kana bukatan kuma a riƙe shi. Ruwa sai a turo shi yayi yawa, a yi ambaliyar ruwa, gidaje su yi ta rushewa. Yanzu Venezuela wajen mutum 30,000 ko sama da 30,000 duk an mutu saboda ambaliyar ruwa. Ingila sun shiga ambaliyar ruwa tun daga jiya. Yaya suka yi ba za su iya kare shi ba? Nan ya turo yayi yawa har ya rusa gidaje, can kuma a hana su. La ma da lima a tsaita kenan, wala muti lima manata, wala yanfa'u zal jadd minkal jadd. Antumul fuqara'u ila Allah, ku ne mabukata zuwa ga Ubangiji. Wallahu huwal ghaniyul hamid, Allah shine al-ghaniyu mawadaci, al-hamid abun yabo. In ya sha, inda Allah ya ga dama, yuzhibukum, sai ya tafiyar da ku daga ban kasa, wa ya'ti bi khalqin jadid, sai kawo waɗansu sababbin halitta din. Inda ya ga dama zai iya haka. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, haka din ba abu ne mai wahala wurin Allah ba, abu ne mai sauƙi. Wala taziru waziratun wizra ukhra, babu wata rai da za ta ɗauki laifin wata rai a gobe kiyama. Kowa zai ji da kansa, uba zai ji da nashi, ɗa ya ji da nashi. Akwai asar daga Katada wanda yake cewa ranar tashin kiyama uba zai ga ɗansa ya ce, ya kai ɗana, wani irin uba ka sani? Ya ce uba mai tausayi, mai jin kai, mai kulawa da haƙƙin ‘ya'yansa, ba wani haƙƙi namu da baka yi daidai ba. Ya ce duka da na wannan? Ya ce na yadda na wannan. Ce to ina son daidai ƙwayar zarra na lada da zan yi ciko in samu shiga aljanna. Ce to wannan kan ba za ta iya samuwa ba. Haka shi ma ɗa zai game da uba ya faɗa masa wannan, uba ya game da ɗa ya faɗa masa wannan.
Mace ta game da miji ta faɗa masa wannan, miji ya game da mata ya faɗa masa wannan. Kowa yana tashi ta kansa, kowa tashi ta fishe shi a wannan rana. Ba wani wanda zai iya taimaka wani da wani abu. Wala tazru wazratun wuzra ukhra, wani ba ya iya ɗaukan wa wani laifinsa. Wa in tad'u muthqalatun ila himliha, inda za a kirayi wata rai da aka nauyaya da laifinta, ila himliha, zuwa ga ɗaukan kayanta, la yuhmal minhu shay, ba wanda zai ɗauke masa wani abu. Ga wata rai zunubi ya mata yawa, a tashi dattijo zunubi ya baibaye shi, gashi da 'ya'ya wajen 30, ga jikoki wajen 100, a ce ku zo ku taimaka ku rage masa. La yuhmal minhu shay, ba wanda zai iya ɗaukan masa wani abu cikin kayansa, walau kana za qurba, ko da dangi ne makusanci. Inna ma tunziru allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi. Allah ya ce da manzansa, sanar dai kadai kana yin gargaɗi ne ga waɗanda suke jin tsoron ubangijin su, wato a fake. Abin nufi suna jin tsoron Ubangiji a fake, ba su taba ganin Allah kiri da muzu ba, kuma suna jin tsoron sa duk da haka. Ba su taba ganin aljanna ba, labari aka ba su kuma sun gaskata. Ba su taba ganin wuta ba, labari aka ba su kuma suna jin tsoronta. Ba su taba ganin wuta ba, tare da haka amma suna jin tsoronta. Shine yakshawna rabbahum bil ghaibi. Ko ya zanto yakshawna rabbahum bil ghaibi, mutanen da suka keɓanta a wurin da sa iya saban Allah ba mai ganin su sai shi, amma tsoron shi ya hana su yi sabo din, duk da suna cikin yakshawna rabbahum bil ghaibi. Inna ma tunziru allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi. Sanan dai kadai wanda kake yi wa gargaɗi shine wanda ke jin tsoron Ubangiji a fake, dan shine ke amfanuwa da gargaɗi din. Wa aqamu salata, kuma waɗanda suka tsayar da sallah. Wa man tazakka, dukkan wanda ya tsarkaka ya kama tafarkin Ubangiji, fa inna ma yatazakka li nafsi, to ya tabbatar cewa ya tsarkaka ne domin kansa, ba wanda ya wagata sai kansa. Wa ila Allahil masir, kuma ya zuwa ga Allah makoma take gaba ɗaya.
وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
Ubangiji ce wa ma yastawi al-a'ma wal basiru, da dai makaho da mai gani ba za su zama ɗaya ba. Wala zulumatu wala nur, haka dangin duhu da kuma haske ba za su zama ɗaya ba. Wala zillu wala harur, haka rana da inuwa ba za su zama ɗaya ba. Az-zillu shine inuwa, al-harur kuma zafi na rana, ba za su zama ɗaya ba. Wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat, haka rayayyu da matattu ba za su taɓa zama ɗaya ba. To shine malamai suka ce wa ake buga misali ta yadda aka kore kamanceceniya tsakanin waɗannan ababe guda biyu kishiyoyin juna, tsakanin rana da kuma inuwa, tsakanin kai zafin rana da inuwa, tsakanin makaho da wanda yake mai ido, tsakanin duhu da haske, tsakanin mai rai da matacce. Waɗansu malaman tafsirin suka ce idan aka ce wato mai gani, rayayye, haske, inuwa, to mumuni kenan. Amma abin da ya shafi makaho kuma duhu kuma zafi ko matacce, to kafiri kenan. An gane ko? Dan ba za su taba zama ɗaya ba kenan, kishiyoyin juna ne. Waɗansu suka ce a'a, shi wanda aka siffanta da cewa mai gani sannan kuma inuwa sannan kuma rayayye sannan kuma haske, wato mai ilimi kenan. Kishiyarsa kuma jahili kenan, wanda yake zaune kara zube, baya neman ilimin addini, shi ba malami ba, kuma baya zuwa inda ake karatu ballantana ya saurara ya karu. Kaga ba za su taba zama ɗaya ba. Kowanne cikin fassara ka fassara ayar da shi za ta iya karɓa. An gane ko? To waɗannan ba za su zama daidai ba. Wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat, rayu da matattu ba za su zama ɗaya ba. Inna Allaha yusmi'u man yasha, Ubangiji na jiyar da wanda ya ga dama, jiyarwa ta mutum ya karɓa abin da aka faɗa masa. Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, amma kai ba za ka iya jiyar da wanda ke cikin kabari ba. Wato kafiran da Allah ya kaddara musu cewa za su dawwama kan kafirci, kiranka ba zai iya musu amfani ba. Su ne ake kwatanta su da wanda ke cikin kabari, yadda wanda ke cikin kabari baya ansawa, su ma ba za su ansa ba kenan.
In anta illa nazir, dan haka kar ka damu, kai ba kowa ba ne face mai gargaɗi. Tankwasa su su bi gaskiya, wannan ba dole ba ne akan ka. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira, mu mun turo ka da gaskiya, bashiran wato ka zama mai bishara, wa nadhiran kuma ka zama mai gargaɗi. Wa in min ummatin, babu wata al'umma a cikin ƙasa, illa khala fiha nadhir, face mai gargaɗi ya taɓa shuɗewa cikin ta. To kamar yadda muka faɗa a rannan, muka ce a wata ayar an nuna cewa mutanen Makka mai gargaɗi bai taɓa zo musu ba. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun, litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Dan ka gargaɗi waɗanda wani manzo bai taɓa zo musu ba, ko wani mai gargaɗi bai taɓa zo musu ba. A nan kuma sai aka ce kowace al'umma mai gargaɗi ya zo mata. To shine malamai suke cewa ayoyin da suke kore zuwan mai gargaɗi, wannan suna magana da Makka ne kadai, ba a taɓa turo da wani mai gargaɗi cikin Makka ba. Ayoyin da suke maganan cewa a kowace al'umma an turo manzo ko mai gargaɗi, wannan suna magana a sauran garurukan da ba Makka ba. Kun fahimta ko? Da haka kowace aya sai ta zanto cewa mazauninta daban, kowace umuminta akwai taksis a ciki. Umumin cewa ba taɓa aiko da mai gargaɗi kafin ku ba, wannan umumin da za a iya fahimta a zahiri ya shafi mutanen Makka ne umuman, lakin urida bihi khusus. Haka kuma umumin da ke cikin wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, shi ma amun dakhalahu at-takhsis, wato khususi ya shiga cikin sa kenan. Wannan kuma sananne ne cewa ma min mutlaqin illa wa qad dakhalahu at-taqyid, wa ma min amin illa wa qad dakhalahu at-takhsis. Galibi ko mu ce duka ko mu ce mafi rinjayen umumatul qur'aniyya da umumat na hadisiyya, da wuya ka samu wani am da yake bayanin hukunce hukunce ko wani abu makamancin wannan wanda yake taksis bai shiga cikin sa ba. Sai dai fa abin da ya shafi Ubangiji ne, to wannan dukkan amin da ya shiga nan gurin to taksisi ba ya shiga cikin sa. Kamar inna Allaha ala kulli shay'in qadir, kace kulli shay'in ɗin nan taksis wato am ne, akwai taksis. Zai iya yiwa a ce akwai abin da bai da iko a kansa? To kaga wannan bai shafi wannan ba kenan. Sai Allah ce:
وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير. ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير.
Ubangiji ce wa in yukazzibuka, idan sun karyata ka cikin abin da aka turo ka da shi, faqad kazzaba allazina min qablihim, hakika kafiran da suke kafin su dama sun karyata manzanni. Ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzannin su sun zo musu da hujjoji da dalilai, wa biz zuburi, sun zo da littattafai, wa bil kitabil munir, da kuma littafi wanda yake mai haske. Tare da haka ba su yi imani da su ba. Allah ce thumma akhadtu allazina kafaru, sannan sai muka danki waɗanda suka kafirta da azaba. Fa kaifa kana nakir, yaya narkon azaba ta kasance a kansu?
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور.
Allah ce alam tara, shin baka da masaniyar annallaha anzala minas sama'i ma'an, Ubangiji shine wanda ya saukar da ruwa daga cikin girgije, fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha, sai muka fitar a sanadiyar saukar ruwan nan samaratin, dangin 'ya'yan itace, dangin abin da ke fitowa daga cikin ƙasa, mukhtalifan alwanuha, wanda launin sai sha bamban da juna, wannan babba wannan ƙarami, ƙwayar gero ta sha bamban da ta masara, ta masara ta sha bamban da ta alkama ko ta shinkafa, mangoro ya sha bamban da ayaba, ayaba ta sha bamban da abarba, mukhtalifan alwanuha kenan. Wa min aljibali, kuma daga cikin duwatsu, judadun bidun, za ga an keta waɗansu hanyoyi akan dutse, ka rasa waye ya keta su. Haka Allah ya halicci dutse din, ka ga hanya a barbi akan dutse.
Da Allah wannan bai zama aya ba. Judad jam'i na jida, jida ita ce at-tariq, hanya, hanyoyi, bidun ka gansu farare, wa humrun waɗansu jajayen hanyoyi. Ba wani fenti ba ne, haka Ubangiji yayi kayansa. Kaddarawa ce ta Ubangiji, ba wai neta ba, ba ɗabi'a ba, haka Allah ya kaddara kayansa. An gane ko? Wa humrun wato mukhtalifun alwanuha, wanda su ma launukan su kaga sun sha bamban, wani dutsen fari, wani dutsen baki, waɗansu hanyoyin farare, waɗansu jajaye, waɗansu kuma sun sha bamban. Mukhtalifun alwanuha kenan, wato launukan su daban-daban. Wa gharabi busud, da kuma baƙaƙe masu tsananin baki. Shine kawai abin da zaka fassara. Domin garabib jam'i na girbib, idan an ce girbib shine wato shadidu sawat, abin da bakin sa ya kai matuƙa. Dan haka sai aka siffanta shi wa garabibu suud, dukkan su ma'anarsu ɗaya, suud baki, garabib bakake, sai dai wannan yafi wannan yawa. An gane ko? Kamar yadda na faɗa, garabib jam'i ne na me? Girbib. Larabawa a cikin yaran su in sun so nuna abu ya kai baki matuƙa sai su ce huwa girbibun aswad, girbibun aswad, ko su ce aswadu girbib, duk suna iya wannan, ko su kawo kalmar aswad sannan girbib, ko su kawo kalmar girbib sannan su, amma dai aka ce larabcin Qur'ani gabatar da girbib kafin ka kawo aswad shine fi, dan Allah ya ce wa garabibu sud. Wa minan nasi, haka daga cikin mutane, waddawabi da dabbobi, wal an'ami. Idan an ce dawab duk abin da ke tafiya kan kasa, wal an'ami kuma su ne nau'ikan dabbobi guda huɗu, guda huɗu ɗin nan, mace kowanne da namijinsa, shine shanu, tumaki, awaki, raƙuma, kowanne mace da namiji sun zama takwas kenan. Mukhtalifun alwanuhu kazalik, su ma nau'ikan su ko launin su daban-daban ne, kazalika kamar yadda wancan yake a baya shi ma launi daban-daban. Kaga wata saniyar baka, wata saniyar ja, wani dokin baki, wani ya zama kaza, wani kuma raƙumin haka, haka mukhtalifun alwanuha. Dukkan dabbobi, dukkan an'am haka suke. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, sani dai kadai wanda yake jin tsoron Allah cikin bayinsa su ne malamai, malaman da suka san Allah ta hanyar siffofinsa na kamala, ta hanyar sunayensa mafiya tsarki. Sun san sunansa Al-Qadir, sai suka yi imani cewa shi mai kudura ne kan komai, da haka ba sa masa taurin kai. Sun san sunansa Al-Alim, mai gamamman ilimi, wannan ilimin nasa ya ƙunshi har ya san me ciki, me zukatansu suke ciki, da haka sai su kunshe abu mai kyau a zuci, ba sa kunshe mummunan abu, dan suna jin kunyar Allah ya leko sun kunshe mummunan abu. Sun san sunansa Al-Ghafur, da haka sai suka nemi gafara wajensa. Wannan suna al-ulama, al-ulama billahi wa bi ayatihi, al-ulama bi asma'ihi wa sifatihi, wanda suka san sunayensa da siffofinsa kuma suke bautata masa bi muqtada asma'ihi wa sifatihi, gwargwadon yadda sunayensa suka yi jagoranci, gwargwadon yadda siffofinsa na kamala suka nuna. Waɗannan su ne malamai. Kila ya zanto kowace mas'ala da suka riƙe a addinance suna da dalilinta a ka, kila ya zanto an sanar da su dalilin sun fahimta ko da ba su haddace shi ba, ya dai zama malami. Kun gane ko? Dan kar a ce malami a nan gurin ana nufin wanda yake da ilimi kadai wanda baya bin Allah. Duk ilimin mutum in baya bin Allah bai shiga cikin ayar ba. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Duk ƙarancin larabcinka, amma in duk abin da zaka yi sai da malamai suka yi maka fatawa, Allah ya ce, annabi ya ce, a hadisi kaza, a aya kaza, sai kai aiki da shi, to kuma ka zama malami kenan. Dan in ba haka ba, da ga wani babban malami can cikin suratul Araf ya kai labari, watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina. Ba malami a duniya da ya samu certificate daga wurin Allah kai tsaye sai wannan. Allah ne ya ce mun bashi ayoyinmu. Dukkan malamanmu nan gurin mu muke raba da su musu suna mu ce malami. Wancan ko Allah ne ya ce masa malami ne. Amma fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawi. Walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu. Famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath. Dhalika mathalu al-qawmi alladhina kadhabu bi ayatina faqasus al-qasas la'allahum yatafakkarun. Ubangiji ce da aka bashi ayoyin, aka bashi ilimin, fansalakha minha, sai ya fede kansa daga ciki. Irin yanzu idan wato babban misali, domin al-insilakh din kenan daga as-salkh ne, an gane ko? Yanzu dabba idan aka yanka ta, aka zo aka fede ta, aka fitar da wato fatar ta daga jikinta, shin akwai tsammanin za ta iya komawa cikin fatar? To haka wannan malamin yayi wa ilimi.
An ba shi ayoyin amma ya feɗe kansa daga cikin ayoyin, aikinsa da maganganunsa daban da yadda ayoyi suke, daban da yadda hadisin annabi, daban da yadda wahayin da aka saukar a zamanin sa yake. Gaba ɗaya abin da ya sani daban, kuma abin da yake aiwatarwa cikin gari daban. To Allah ya ce me ya faru? Shikenan fa atbahu shaytan. Idan malami ya lalata, fa atbahu, sai shaytan ya zama mabiyinsa. Fa kana min al-ghawin, ya kasance cikin halakakku. Allah ce walau shi ina la rafa'nahu biha, inda mun so da sai mu ɗaukaka shi da wannan ayoyin. Walakinahu akhlada ila al-ardi, sai dai shi ya karkata zuwa ga duniya. Ya nuna wa 'yan duniya shi ma yana son duniya irin tasu. Imamu Shafi'i yake cewa ai duniyar mushe ce, ba mai wawa soso akan mushe sai wa? Sai karnuka. Yace to dole ko idan mushe ya faɗi kaje kana wawaso a kansa, menene zai faru? Dole karnuka sai maka me? Haushi. In kana so ka kare mutuncinka sai ka nisanci me? Mushe. To shi yasa babu yadda za a yi malami ya haɗa san duniya da malanta su tafi daidai. Dole ka rage. Ba wai dan baka son duniyar ba a ɗabi'ance, amma ranka ka lallasa. Yadda kowa ke son shiga mota ya juya yadda yake so, irin motar nan mai kwana da ɗan yatsa, kai ma haka kake so, amma sai ka haƙura. Har sai ka haƙura, ba lalle ba ne ba ka matsa kanka. Yadda kowa ke son ƙaton gida, haka kai ma kake so. Yadda kowa ke son irin matar da ya ga dama ya aura, kai ma haka kake so. Amma bambancin ka da su, kai ka ɓoye taka maitar. Dama an ce in ma yana da hankali ba ya fidda maitarsa a fili. To da zaran malami ya riga ya fidda maitarsa a fili, to sai yan duniya kuma su raina shi, ko ya faɗa ba za su yadda ba. Dan menene? Duk abin da suke kokowa yana kokowa tare da su. To babu yanda za a yi kuma yayi wata kima ya faɗi wani abu su yadda. Ina fatan kun fahimta. Ai na jin nan na baku labarin wani halifa daga cikin halifofi da ya wuce baya, ya shigo masallaci, sai wannan ya tashi tsaye ya gaida shi, wannan ya tashi tsaye ya gaida shi, sai ga wani babban malamin hadisi yana zaune, ya miƙe kafarsa ya irin jingina ɗin nan da fila ta masallaci, irin ginshiƙin masallaci ɗin nan. Ko da ya ga halifa ya to sai banza da shi kamar ma Allah bai ruwansa ba, ya kallo wani waje. Sai halifan ya kalli cewa a yaya kowa ya girmama ni banda malam wani. To da shi ma makiri ne, ya iya makirci irin na masu mulki. Sai ce ya aika masa ga kuɗi a cikin jaka a bashi. Da aka je aka ba wa malamin, sai ce yo ai abin da yasa na miƙe kafa dan bana miƙa hannu. Ko ba haka ba? Yace duk wanda zai miƙe kafa to ba zai miƙa hannu ba, wanda ko miƙa hannu dole me? Dole ya tankware kafarsa haka, ya miƙa hannu haka, ko ba haka ba? Dole ya haka. To kaga sai ce lalle a gaishe ka. Yace ni kuma da ka karɓa da na sa an sare maka kai, ya zaka hada girman kai kuma da kwaɗayi? Amma yanzu kana da dama ka ɗaga karan hancinka don baka da kwaɗayi. Shi yasa idan malami ya kwaɗayi shi kenan. Wai Sufyan al-Thawri ne ko wani ne a gan shi a kasuwa ya kai ya komo ya dan samu yan kuɗi ya sa aljihu, aka ce akar maka Allah kai ma kana dan sana'a ka samu kuɗi. Yace a yo in ba dan wannan karamar sana'ar tamu da kare na ba, masu mulkin nan ba sai su mayar da mu hankicin share gumin su ba. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Sai a kira su aka ce akar maka Allah ku zo a yi addu'a, kuma dole ku je. Ku zo a yi addu'a, wai ba ku zo ku yi mana wazi ba, ku zo ku yi mana addu'a. Habba habba, ai malanta bata malantu ba kenan. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, sanu dai kadai masu jin tsoron Allah cikin bayinsa su ne malamai. Inna Allah azizun ghafur, lalle Ubangiji ta'ala shine aziz mabuwayi, ghafur ko mai yawan gafara. Wato wannan aya akwai wata mu'jiza ta maganan Qur'ani, ya ce alam tara anna Allah anzala, shin baka ganin Allah ya saukar da ruwa minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama, kamar ba da labari ake kenan na abin da baya nan. Sai kuma ya ce fa akhrajna, sai muka fitar, shine iltifatun min al-ghaibati ila al-khitab, wato wata hanya ce ta balaga, duk wanda ya san balagar larabci zai gane irin abin da ke cikin nan gurin. To aya ta gaba sai Allah ce
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه.
غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير.
Innal ladzina yatluna kitaballahi, lalle waɗanda suke karanta littafin Allah, wa aqamus salata, kuma suke tsayar da salloli bisa lokacin su, wa anfaqu mimma razaqnahum, kuma suka ciyar daga cikin irin abin da muka arzuta su, sirran wa alaniyatan, asirrance da kuma bayyane. Irin waɗannan yarjuna tijaratan lan tabur, suna yadda da wani kasuwanci da baya karewa. Yawan karatun Alkur'ani mai girma, yawan tsaye da sallah kan lokacinta, ciyarwa daga dukiyar da Allah baka a sirrance da bayyane, wannan babban kasuwanci ne wanda babu faɗuwa a cikinsa. Irin kasuwancin su Usman dan Affan kenan. Ya aika an yi masa odar kayan abinci daga ƙasar Sham, aka kawo Madina. Ƙananan 'yan kasuwa, idan babban ɗan kasuwa ya yi odar shinkafa ko masara, ba zuwa suke wajensa ba, shi kuma ya yi shi odar ko suga ko kuma masara ko shinkafa, sai a zo, wannan na son a bashi tirela ɗaya, wannan na son a bashi tan kaza, wannan na son a bashi kaza. Shi kuma ya ba su, waɗansu su ba da kuɗin, waɗansu su je su sayar sannan su kawo. Ana zuwa sai ce, to kowane buhu nawa za ku bani? Sai ce kaza. Ya ce a ku ƙara dai albarka, kaza a ku ƙara dai, kaza a ku ƙara dai, har suka je ƙarshen abin da suke ganin kila sun ninka masa riba har sau biyu. Suka ce, kai Usman dan Affan, kana da wanda zai ƙara maka ne in ba mu ba? In dai ba za ka sayar mana haka ba mun hakura. Sai ce, ni ko ina da wanda zai ƙara mun sama da naku. Wane ne shi? Yace Ubangiji subhanahu wataala. Na bayar da dukkan kayan da na yi oda ga talakawa sadaka fi sabilillah. Kaga an bako min marar da kanahum kenan. Wa ta yin oda ya ba mu kyauta ko sadaka? Har yanzu mu taba gani ba. Hayo mutanen da za su yi oda sukari kuma su ɓoye shi har sai mun sha wahala mun jigata, sannan kuma su ba mu shinkafa a wahalar da mu, komai a wahalar. Ai ba haka ya kamata ai ba. Ciyarwa ake fi sabilillah, yadda Allah ya taimaka ma kai ma ka taimaka. An faƙo min ma razaqnahum kenan, sirran wa alaniyatan, asirrance da bayyaniyar juna tijaratan lan tabur, wato suna da kasuwancin da baya karewa. Li yuwaffiyahum ujurahum, suna yin haka ne domin Allah ya cika musu ladan su, wa yazidahum min fadli, kuma ya musu ƙari a cikin falalarsa. Innahu ghafurun shakur, lalle Allah mai yawan gafara ne, sannan kuma shakur mai yawan haƙuri ne shi Ubangiji, mai godiya ne ga ayyukan bayinsa, ma'ana mai ba da sakamako ne kenan. Wallazi auhayna ilayka min alkitab, abin da muka yi wahayi zuwa gare ka na littafi, huwa alhaqu, shine abin da yake na gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, wanda yake gaskata abin da yake kafin sa. Inna Allaha bi ibadihi la khabirun basir, lalle Allah ta'ala dangane da bayinsa mai ba su labari ne kuma mai ganin abin da suke aikatawa ne. Sai ce
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Allah ce summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, sannan muka gadar da littafin mu ga bayinmu waɗanda muka zaɓa. Awrasna alkitab, mun gadar da littafi gawa allazina istafaina, waɗanda muka zaɓa, min ibadina, cikin bayinmu. Mun gadar musu yin imani da shi, mun gadar musu yawan karanta shi, yin aiki da abin da ke ciki. Su ne da ya nuna kitaban lahi din, bayin Allah na gari. Dan ba abin da za ka karanta da lada saboda Alqur'ani, kuma kai aiki da abin da ke ciki. Shi yasa Imam Shafi'i yake cewa fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila Hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taj wal hula. Fama dhannukum bin najli 'inda jazaihi ulaika ahlullahi was-safwatul mala ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa hulahum biha jaa al-qur'anu mufassala. Ya kai mai karanta alqur'ani, ya kai mai yawan rera alqur'ani, ya ce ina maka barka, ina taya ka murna, mahaifanka ma ba kai ba tukuna za a yi musu ado na karamci ranar tashin kiyama. Abin nan da ya faɗa hadisi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa wanda ya riƙe alqur'ani yake aiki da shi, iyayensa suka yi imani, ko da aikin su bai kai na su samu karamcinsa ba, sai a karrama mahaifansa saboda shi, a tada su cikin riga ta karamci. Shi ne ke cewa idan ya kasance iyayen ma ga matsayinsu, fa ma zannukum bin najli, ya dan kuma ai wato shi kuma sai dai can kenan kuma gaba ɗaya. Da haka Allah ya ce mun gadar da littafin mu ga bayi na gari waɗanda muka zaɓa, fa minhum zalimun li nafsi, cikin su akwai wanda yake zalunta kawunansa kansa, wa minhum muktasid, daga cikin su akwai dan tsaka-tsaki, wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah, daga cikin su akwai sabiqun bil khairat wanda ya tsere da alkhairai masu tarin yawa bi idnillah, wannan daga mankatar din Ubangiji kenan. Zalika huwal fadlul kabir, wannan ko shine falala wanda yake mai girma. Zance mafi inganci dangane da zalimun li nafsihi, mutumin da yake aikata ayyuka na da'a amma kuma a gefe ɗaya yana waɗansu ayyuka na barna can da can, su ne wanda suratul tauba ta ba da labari, wa akharuna atarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Karshe sai Allah ce asallahu an yatuba alaihim inna Allah ghafurur rahim. Wato su ne waɗanda ga aiki na gari sun yi da yawa, amma kuma akwai wani aikin kuma wanda yake na barna, ɗaya can ɗaya can, amma na garin ya fi yawa. To wannan sai ce asallahu an yatuba alaihim, to zalimun li nafsihi kenan. Sannan kuma na biyu shine muktasid. Suka ce zance mafi inganci dangane da muktasid, mutumin da ya tsare farillai ya tsare wajibai, amma bai damu da nafilfili sosai ba, wata rana yayi wata rana yaki, amma dai wajibi ba sakaci, duk abin da yake kaba'ira kuma ya kauce masa. Sabiqun bil khairat wanda yayi duka, ga wajibai ya tsayar da su gurgudan hali, ya nisanci haramun, kuma ga nafilfili yana yi, to sabiqun bil khairat kenan bi iznillah. Zalika huwa al-fadl al-kabir. Allah ce wannan ita ce falala mai girma. Saboda mai abin ya zama falala mai girma? Jannatu adnin yadkhulunaha, aljannar ni'ima, aljannar zama ta dindindin, yadkhulunaha za su shige ta, yuhallawna fiha, za a yi musu ado a cikin ta, min asawira da mundaye, min zahabin na zinariya, wa lu'lu'an da kuma lu'lu'u, wa libasuhum fiha harir, tufafinsa shine ma'adinin alharir, da shi za a yi musu riga, da shi za a yi musu tufafi. Karshen karamci kenan, ƙarshen ado kenan a tashin kiyama, a yi maka ado na zinariya da lu'lu'u da alharir. Dukkan shi wannan za a yi shi ne ga nau'ikan mutanen nan guda uku: zalimun li nafsihi, da muqtasidun, da sabiqun bil khairat bi iznillah. To amma sabiqun bil khairat bi iznillah kowa san wannan dan aljanna ne kai tsaye, haka muqtasidun shi ma dan aljanna ne kai tsaye, amma zalimun li nafsihi cikin sa akwai masu sabo, waɗansu kila Allah ya yafe musu tunda ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, waɗansu kila ai musu azaba gurgudan laifin su, amma dai ba za su dawoma cikin wuta ba, ƙarshe za a cire su a kai su aljanna. To dukkan su dai ƙarshe sakamako shine mai yan aljanna ne. To shine malaman tafsiri ke cewa to tunda ya a cikin soyayya ne yafi himma, waye yafi falala? Eh, sabiqun bil khairat. To kuma aka ambata ƙarshe sabiqun bil khairat. To saboda me? Ai ya fi falala da sai a ambace shi daga ina? Daga farko. Zalimin li nafsihi ba shine na ƙarshen baya ba, to me yasa a gabatar da shi? Me hikima ƙarƙashin gabatar da shi? To shine sai waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka ce abin da sa a gabatar da shi dan kada ya kasance dan ya zalunci kawunan su cikin ayyukan sabo, duk da yana da rinjayen aiki na da'a, ya cire tsammani daga rahama. Allah ce la taqnatu min rahmatillah, shi yasa aka fara ambatarsa da wuri dan kare karaya. Shi ko wancan sabiqun bil khairat dan kada yawan aikin sa ya ɗauka cewa ai mun riga mun hau tudun mun tsira, sai aka ambace shi daga ƙarshe. A ambaci ɗaya aka ga shiru, biyu a ba ma ciki ne, daga ƙarshe sannan sai a kawo shi. Kaga kowanne ya dace inda aka sa shi. Waɗansu malaman suka ce a zalimin li nafsihi su suka fi yawa cikin mutane, dan tunda adadin su ya fi yawa shi yasa aka fara ambatan su, da sannan muqtasid na bin su wajen yawa, sabiqun bil khairat su suka fi zama kaɗan, dan koda can cikin Wato a cikin suratu abin nan, wasabiquna sabiquna ulaika almuqarrabuna fi jannatin na'im sullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin. In dai sabiquna ne kan zaka samu yan kadan ne, da haka sai aka fara ambatan masu yawa. Ubangiji dai shi yafi kowa sanin me yasa yayi haka, amma nan duk kalace kalace ne na malamai wajen fayyacewa mutane ma'anonin Alqur'ani. Wa qalu alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan. Su waɗannan bayi bayan shigan su aljanna, wa qalu, sai suka rinka cewa alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Ubangiji, allazi azhaba anna alhazan, wanda ya gusar da bacin rai ga barinmu, ya gusar da bakin ciki ga barinmu. Inna rabbana laghafurun shakur, lalle ubangijin mu mai gafara ne, sannan mai godewa ayyukan da bayi ke yi ne, da haka yake ba su sakamako irin wannan. Allazi ahallana daral muqamati, shine wanda ya saukar da mu, ma'ana ahallana kenan, daral muqamati, gida na zama na dindindin, min fadlihi, saboda falalarsa, la yamassuna fiha nasabun, babu wata wahala da za ta shafe mu gidan aljanna, wa la yamassuna fiha lugub, babu wata gajiya da za ta abin nan mu gidan aljanna. Ba wahala a cikin gidan aljanna, sannan ba gajiya. Ita da ma wahala kowa ya san menene wahala, amma gajiya akwai lokacin da daɗi ma wani lokacin sai ka ji ka gaji da shi, to banda daɗin gidan aljanna. Yanzu nan gurin da aka aje maka kilishi kana ci, wani lokacin kana cikin ci ma zaka ji hakoranka sun gaji, ko ba ka koshi ba, ko ba haka ba, ka gaji. Gidan aljanna ba gajiya, la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lugub. To sai Allah ce
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير.
Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta kuwa, lahum naru jahannama, wato wuta jahannama ita ce makomarsu, Allah tsare mu. La yuqda alaihim fayamutu, ba a zartar da mutuwa akan su, fayamutu, ballantana su mutu su huta. Wala yukhaffafu anhum min azabiha, kuma ba za a sassauta musu wani abu na azabarta ba. Allah ce kazalika najzi kullu kafur, kamar haka ne muke yin sakamako ga dukkan wanda ya kafirci. Wato fa inna lahu jahannama la yamutu fiha kenan wala Yahya. Shi gashi ba zai rayu ba tunda baya amfanuwa da rayuwar, kuma bai mutu ba ballantana ya huta. To shine takaicin da dan wutar jahannama ke samun kansa a ciki kenan. Yatihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit. Duk sabubban mutuwa sun kewaye shi ta ko ina, amma kuma ba za a karɓi ransa ba. Shine la yuqda alaihim fa yamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kazalika najzi kull kafur. Wa hum yastarikhuna fiha, zaka ji suna raki a cikin ta, suna neman a kawo musu agaji. Rabbana, suna masu cewa akhrijna, rabbana, ya ubangijin mu, akhrijna na amal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Wato fitar da mu daga cikin ta ita wannan wuta, na amal salihan, za mu je mu aikata aiki na gari, ghayra alladhi kunna na'mal, wanda ba shi muka rinka yi ba da, za mu canja aikin. Sai Allah ya ce da su awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar, shin ba mu rayar da ku ba ma yatazakkaru fihi man tazakkar, gurgurdan yadda mai jin wa'azi zai iya jin wa'azi, ba mu ba ku tsawon lokaci da za ku yi tunani ba. Waja'akum an-nadhir, ko mai gargaɗi ya zo muku. Waɗansu suka ce mai gargaɗi shine manzo, waɗansu malaman suka ce mai gargaɗi fulfula ke, duk wanda fulfula ta zo masa ai mai gargaɗi ya zo masa. Waɗansu suka ce mai gargaɗi duk wanda aka rayar da shi shekara 60 ka an ya gama ganin gargaɗi a duniya. Shi yasa manzo Allah ya faɗa cikin wani hadisi ya ce Allah ya gama yanke hanzari ga dukkan wanda ya shekaru 60 a duniya. Duk wani lokaci da ya kamata a baka ka kammala tunaninka ka ga yaya zaka bi Allah ko ba zaka bi shi ba, an gama baka shi. Ranar tashin kiyama sai a cika maka sakamakon cikakke irin yadda kai ma kai barna. An gane ko? Da haka dai nazir dai mai gargaɗi ana nufin manzo kenan. Allah ce fazuqu fama lizalimin min nasir, ku dandanu wuta, ai azzalimai ba su da wato annasir wa nasir, wato mataimaki. Kuma kar mutum ya ɗauka sai in ya kai shekara 60 aka gama yanke masa hanzari. Duk wanda yake ya kai shekarun balaga, shekaru 15 zuwa abin da ya sama, ai abin da yake kan ɗan shekara 60 yana kansa.
Na wajibcin bin Allah, na tilashin barin sako. Da haka in ya bari kansa, in kuma yayi kuma kansa, ba wanda ya wagata sai kansa. An fahimta ko? Amma dai shi wancan tun da yayi shekaru 60, ai an ja masa lokaci mai tsawo ƙwarai da gaske. Yau ko 50 kai an ja maka da tsawo. An gane ko? To sai Allah ce:
إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور. والذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا.
Allah ce: inna Allah alimu ghaibi samawati wal ardi, Ubangiji shine masanin abin da ke fake cikin sammai da ƙasa. Innahu alimun bi zati sudur, lalle shi Allah masani ne dangane da abin da ke cikin zukata. Huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ardi, Ubangiji shine ya sanya ku ku zama mamaya a ban ƙasa. Wane mutu wane gajuwa ne, wane mutu wane gajuwa ne. Garin Maiduguri da shekara 100 da ta wuce, ina jin babu ɗaya a cikin mu nan gurin. Ban sani ba ko akwai wani kawa nake in ga akwai, ba ɗaya daga cikin mu a nan gurin, ko ba haka ba? Ko ba wanda yake da tabbas ɗin shekara 100 mai zuwa kuma za kasance muna ciki. Kowane karni ya wuce wani kuma zai zo bayan sa. Ja'alakum khala'ifa fil ardi kenan, wani ya gaji wani, wani ya mutu, wani ya gaji wani. Haka Allah ya sa ku dan ya nuna muku ku gajiyayyu ne. Faman kafara fa alaihi kufr, duk wanda ya kafirce ya bujire, kafircin sa kansa zai koma. Wala yazidu kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqata, kafirai fa kafircin su ba abin da zai rada musu a wajen Allah face tsana. Ubangiji ya ƙara tsanar su, ya ƙara fushi da su. Wala yazidu kafirina kufruhum illa khasara, kafirai fa ba abin da kafircin su zai ƙara musu wajen Allah face tafka hasara, wanda ba wata riba da za su ci sakamakon bijire mu Ubangiji. To Allah ya tsare mu. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Masu matukar muhimmancin gaske. Tambaya ta farko, mai ita yana cewa menene hukuncin ajiye abinci idan ya yi tsada a sayar? Menene hukuncin mutum ya ajiye abinci idan ya yi tsada a sayar? Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yahtakiru illa khati, la yahtakiru illa khati, wato babu wanda zai taskance abinci sai mai kuskure. Ƙarƙashin wannan hadisi sai malamai suka ci gaba da mana bayanin a shari'ance me ake nufi da ihtikar, ɓoye abinci. Don idan mutum ya taskance abinci a gidansa ba don ya sayar ba, kaga nan ya taskance ne, amma bai shiga cikin wannan hadisin ba. Ashe dole hadisin yana da wata fassara ke. To a taƙaice dai, ɓoye abinci yana zama laifi ne idan an sami illoli guda biyu, ko ɗaya daga cikin biyun ko biyun duka. Illa ta farko, ya zanto cewa wanda ya sai abincin don ya ɓoye ya saya ne a daidai lokacin rani, ba bazarar abincin ba. Kun gane da kyau? Ba lokacin girbi ba, ba lokacin kaka ba, lokacin rani ana da buƙatar abincin, sai je rinka bin kasuwanni yana sayewa. Kuma ya yi haka da manufar ya ƙara tsada sama da tsadarsa ta yanzu don ya sayar. Dukkan wanda ya sai abinci a lokacin raninsa ba bazararsa ba, kuma ya yi haka da manufar ya ƙara tsada sama da tsadarsa ta yanzu, shi ya samu riba da yawa, to tabbas ya yi ihtikari, yana cikin ƙarƙashin wannan hadisi. Sakamako na jansa wajen Ubangiji, mummunan sakamako in ba ya tuwo ba, dan ba ya da rahama ga bil'adama. To amma wanda ya sai abinci lokacin kakarsa fa, ana girbi, an tashi abinci an kai kasuwanni, duk manoma kowa ya kawo nashi, gashi baje-baje a kasuwa, ya karye ma ba dan kowa ma ya kawo nashi. Lokacin sai ka je ka sai wani adadi ka ajiye, domin idan rani ya yi ya ƙara ₦10 akan yadda yake da, ko 20 akan yadda yake da, ka sayar, to wannan ya halatta. Domin lokacin kaka ka saya, ba lokacin rani ba. Naira 10 da yawa? A tambayar ka ne, ai kana jina. To shikenan. Ya saya naira 50 sai ya mayar da shi naira 60. Bayan ya ajiye shi ya yi wata 3 ko wata 4 ko 5, kaddara ma ya yi wata 7. Ya saya naira 50, bayan wata 7 sai ya sayar da shi naira 70. Kaga duk wannan ya haƙura da ribar da bata yi tsanani ba. Irin wannan in ma yayi da kyakkyawan niyya zai samu lada. Kun san saboda me? Saboda lokacin kaka duk manoma sun kawo nasu. A lokacin buƙatar talaka ba gero bace ba, a saya ya samu abin da zai canza sabuwar riga, a saya ya samu abin da zai ƙara aure in mai son aure ne, a saya ya samu abin da zai aurar da yarsa ko ya aurar da ɗansa, a saya ya samu abin da zai gyara darnin gidansa, a saya dan ya sayi san da zai noma shekara mai zuwa ya fara kiwata shi daga yanzu. Galibi shine buƙatar talaka. Lokacin kin saye sai ya zanto cutar da talakawa ne manoma, saye shine tallafa musu. Kun gane da kyau? Kuma kai da ka saya ba lokacin tsananinsa ba ne ba, lokacin gashi nan a arha ka saya, kuma lokacin da zaka sayar an fara yunwarsa kenan, sai kuma ka fito da shi kuma ka haƙura da riba kaɗan, to wannan lada ma mutum zai samu. Kun gane da kyau? Amma wanda ya zo da rani ana cewa masara nawa, ana cewa ka ai yanzu ta kai kuɗi kaza, ya ce kai lalle ta ƙara tsada, ya ce ni ko ina da ta ajiye, sai ya ƙara fito da kuɗin sa ya tura yan koransa a je kasuwa a saye wadda take kasuwa a ƙara, dan idan duk ta kowa ta ƙare sannan ya fito tashi, ya fito da tashi ya sanya farashin da ya ga dama a kasuwa. To wannan wani ɗan ƙaramin fir'auna kenan a zamanin sa, wallahi ɗan ƙaramin fir'auna kenan wannan cikin bil adama. Da haka ya kamata mutum ya ji tsoron Allah. Kun ga mu ba mu gane ba sai mu ɗauka cewa duk wanda ya sai abu da kaka ya yi ihtikari. Bai yi ihtikari ba, bai yi ihtikari ba. Musamman yanzu misali wani bai iya ajiye kuɗi ba, amma idan ya sai kaddara za ta zauna. Lokacin da ya tashi bukatan kuɗi sai ya abin nan, yana da kama sayar, yana da ɗauki sayar, shikenan ya halatta in dai lokacin kaka ya saya. In kuma babu manufar cutar da jama'a a cikin zuciyarsa, domin innamal a'malu binniyat. Haka zaka faɗa mutane ka ƙyale kowa da niyyarsa. Kar ka ce yo ai waɗansu kila su ji wannan fatawar amma su ce eh sun yi ne da niyyar su taimaka, amma a zuci wannan sai ka ƙyale su da ubangijinsu. In dai da kaka suka saya ni ba zan ce sun yi haramun ba, amma duk wanda ya saya da rani kan yayi haramun. Inda manufar taimako suka yi ni ba zan ce sun yi haramun ba, amma duk wanda ya da manufar ya musguna wa bil adama to innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Kuma ku gane wani abu, a samu mutanen mu yan kasuwan mu ma su rinka sayan wannan yana da matuƙar muhimmanci. Akwai wani bincike da muka yi a Kano State a waɗansu shekaru 2 ko 3 a ƙasar Garko da Sumaila da Tudun Wada, inda na aka fi yin masara da noma da yawa matuƙa ƙwarai da gaske, da cikin Wudil local government da ina ne yan kudancin ƙasar nan suke zuwa su haɗa kuɗi su sayi dukkan masarar da aka noma, su bi kasuwannin ƙauye, su je kasuwar Garko, su je Rano, su je Wudil, su je Kacako, su je ina ne, duk su bi su saye masara da kayan abinci, kuma daga baya kuma su gallaza mana. Waɗansu in sun saye masara su kaiwa kamfanonin brewery inda ake giya. To shine a wannan lokacin muka yi ta wa'azi gwargwadon hali mu faɗa mutane ya kamata mutanen mu su rinka saya abincin ya zanto yana hannunmu. Dan duk ranar da abinci baya hannunka wata tarzoma ta tashi ya za ka yi? Sai da ga dama za a sarrafa ka. To kuma su suna da wannan tunanin a cikin kwakwalansu, musamman 'yan jihar Gabas suna da wannan tunanin a cikin kwakwalansu. To sai ka samu duk sun kame kasuwanci, wai gero da masara ma sun shiga ciki sun ƙwace mana, wai da yanka sanuwa da za a yanka abbatuwa sun ƙwace mana. Sai ka samu saniyar tasu ce, mu sai dai idan an yanka a ba mu rancen cinyar sa mu je mu yi balangu ko tsire mu mayar da kuɗin daga baya. Amma mai saniyar wani ne ya ketaro daga Abakaliki ya zo. Akwai abin kunya da ya wuce wannan? Da haka ya kamata mu san ciwon kanmu, kuma ya kamata ƙananan hukumominmu da ma'aikatar aikin gona ta jiha irin wannan idan ta faru sai amfanin gona ɗin idan talakawa sun kawo kakarsa yayi, dama ya kamata suna tura ma'aikata a je a yi sabiyin ɗin wace local government ce ake ganin sun samu amfanin gona bana da yawa. An san lallai talakawa za su yi baje kolin kawo amfanin gona, tunda ba kowa ne zai iya cinye abin da ya noma ba. To.
To irin wannan sai ma'aikatar aikin gona ta ware kuɗi, ta yi manya-manyan stores, a saye wannan amfanin gonan da talakawa ke sayarwa daidai lokacin da suke bukatan kuɗi. Gwamnatin jiha ta saya ta aji, ƙananan hukumomi su tsaya su aji. Idan rani ya yi rani, an je watan 7 makarar rani, hantsi ya fara duban ludayi, kuma talakan da ya sayar jiya yanzu yana so, to sai local government ta rinka sayarwa ta karyar da farashinsa. In ta saya naira 50, ta sayar naira 60, ta ci riba kuma ta taimaka talakawa. Ma'aikatar aikin gona ta jiha in ta sayar, in ta saya naira 50 ta sayar naira 60 ko 70 ta sayar, ta samu riba kuma ta taimaka ma talakawa, kuma tana da abinci a hannunta. Ko wata tarzoma za idan ka san nan fa tarzoma tana nan wurin, ka ji ta a can, ka ji ta a can, ba fatan ta ake ba, roƙon Allah muke tsare mu da tarzoma. Amma wallahi in ta faru ba wanda suke karan zube irin mu musulmai yan arewacin Najeriya, kara zube mu ne kara zube. To da haka dole gwamnatocin mu su zanto masu tunani, masu ƙwaƙwalwa. Idan an saka kwamishina a aikin gona, idan an saka wani darakta a aikin gona, ya kamata ka zanto kwakwalwarka tana aiki. Kai a ko ina ma aka saka aiki, ko kwamishina ko wani darakta, ya kamata ba wai tunanin mutum ya zai ya samu kuɗi ba, ya zai yi gida ba, ya zai yi mota ba, wanda shine abin takaicin da galibi muke ciki. Ya zaka ka taimaka ma jama'a, wani irin gyara zaka iya kawowa, wani irin gata zaka yi wa ƴaƴanka da ƙannanka da jikokinka da za su taso nan gaba, wani foundation zaka gina musu zo su shiga, ta fuskar ilimi, ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar noma, ta kowace irin fuska. To wannan shine abin da ya kamata gwamnatocin musulun kai. Amma wallahi yanzu har nan ƙasar na abokanan adawa musu suke saye amfanin gonan da ake, su suke saye shi kararraf. Idan ka je kasuwannin mu, mutanen mu ba sa saya. Wanda suke saya daga cikin mutanen mu ba masu waɗannan, wanda zai sayi buhu biyu, buhu uku, shine dai haka. Sai a zo kuma kana ba da fatawa so kake a haramta masa shi ma kare saya. Me wanda zai buhu biyu bai saya da yawa ba. Abin dai da muke so ku gane, kun dai gane fatawar inda ta nufa. Ka sai abu lokacin kakansa, ka sayar da shi lokacin rani bisa gari ba karama, sai Allah ya sa maka albarka cikin al'amuranka. In kai haka ma kai wani ɓangare na jihadi. Don haka ya kamata mutanenmu wato su faɗaku da wannan, dan kar mu bari a sai mana amfanin gona. Sannan kuma abu na gaba, wannan wata takarda ce cikin harshen Turanci, ta ƙunshi bayanin tun daga rana ta farko har ya zuwa ta rana 14 ga watan Ramadana na fulfulin da za a rinka yi. Bayan an yi sallar tarawihi rana ta farko za a yi raka'a 10, sallama 5, za a karanta kul huwallahu kaza, sura kaza kaza, sura kaza kaza. Rana ta biyu za a yi raka'a 6, sallama 3, za a karanta suratul menene, gashi nan gurin, gashi nan, kowanne dai wata 100, wata 80, wata 30. Dukkan waɗannan ƙarairayi ne, ba su da hujja daga wajen Allah ko manzansa. Duk waɗansu nafulfuli da za a gama tarawihi limami ya waiwayo ce muku yau raka'ar mu ta yau, ya faɗa maka dan girman Allah a wani littafi ya gani na addini. A faro daga Ahalari, Ishimawi, Izziya, Risala, aje har Mukhtasar ya nuna maka. Dama littafin hadisi ba da hadisi ko da ƙarya babu, sai in yau zai fara yin ƙaryarsa. Amma a cikin fiqihun kansa ya nuna maka babu, ba addini ba ne ba, duk bidiyoyi ne waɗanda Allah bai saukar da abin da akan su ba. An gane ku? Sannan wani wanda ya takarda akan maganar aikin banki ya matsa da yawa ƙwarai da gaske. Maganar aikin banki dai kowa ya san banki dai suna ta'amuli ne da riba. Don haka aikin banki ƙararraɗinsa haramun ne, sai in ya zama larura. Menene zama larura? In akwai dukiyoyin musulmai a cikin banki, lallai a samu wani adadi ko yaya yake na musulmai waɗanda za su shiga cikin aikin banki don su kare dukiyoyin ƴan uwansu musulmai. Haka kawai aka ce. Amma wannan larura ɗin, ka san inda yasa take zama larura? Mu sai mu ce larura ce babu ranar janyewa. A garin na akwai attajiri ɗaya ko biyu ko uku, in suna so za su kafa banki nasu, kuma su sa masa suna bankin musulunci kuma ya tafi, amma an ƙi. Ga ma'aikatan bankin musulmi ko muna da su, wani ya shekara 20 yana aikin banki, wani shekara 15. Shi mai kuɗin ya nemo waɗannan mana, a nemo malamai su yi musu fatawa, yaya tsarin banki yake a musulunci, ina ne riba take shiga, ina ne riba ba ta shiga, su ture duk inda riba take a kafa bankin musulunci. Sai me? Tun lokacin General Babangida aka samu wannan damar na cewa a zo a yi bankin musulunci, ba wanda yi. Amma kullum muna cewa larura, shi yasa ba zai taɓa zama larura ba, haramun ne sai ranar da muka gyara. Amma mu tsaya muna cewa larura ne, inda a ce an hana mu yi to ya zama larura, amma wa ya hana mu? Ba wanda ya hana mu, mu ne kawai muka hana kawunan mu. Da haka ya kamata mu shiga taitayin mu, mu sani manzon Allah ce a cikin riba Allah ya la'anci mutum huɗu. Allah ya la'anci mai bayarwa da mai karɓa da mai rubutawa da shaidu, duk Allah ya la'ance su. Ko garanta ka zama a banki aka ba wani rance, kai ma Allah ya la'ance ka.
Shaida ba kenan? A daidai ki da shaida. To balantana mai rubutawa, to balantana wanda za a ba. Dan abu ne da aka gina shi bisa ga rashin imani da tursasawa bil adama. Ka karɓi rancen naira 100,000, idan baka yi wasa ba wata rana su zama miliyan 1. Ina aka yi wannan a cikin tsarin jin kan dan adam? Dan haka wallahi attajiran mu su ji tsoron Allah. A nan garin za a samu attajiri ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, wanda kowane ɗaya daga cikin su in ya ga dama zai iya kafa bankin musulunci shi kaɗai ma. Abin mamaki, sai wata karamar hukuma a cikin jihar Kano, kwanaki mun je wata lakca lokacin da za a rantsar da yan fararen hula za su fara aiki, yan majalisa za a fara aiki, da lokacin nan an kusa rantsar da sababbin da aka zaba, shugabannin da aka zaba. Sai aka shirya wata semina ta shugabannin ƙananan hukumomi da kansilolinsu wajen guda bakwai. Muka je muka gabatar musu da lacca. A nan ne wani tashi yake ba da bayanin cewa su suna da bankin musulunci, gashi nan community bank na ƙauyensu, tun lokacin da aka ba da izinin buɗe irin community bank ɗin nan su suke gudanar da tsarin musulunci a kai, ba riba a ciki, ga yadda suke bashi, kuma ga yadda aka turo wakilai har daga Abuja cewa a duk arewacin Najeriya ba bankin da ya nasara irin nasu, ko ba riba ciki, kuma a wani kauye ne wata karamar hukuma. To amma mun tsaya muna bata lokaci, attajiran mu sai je su ajiye dalolin kuɗi ko a gida ko a waje, riba ta shiga suna ci. Wallahi tallahi haramun ne. Ubangiji ya ce duk mai shirin yayi yaƙi da shi to ya ci riba. Haka Ubangiji ce, ya ce ittaqullaha, ku tsoraci Allah, wa zaru ma baqiya min riba, abin da aka dora muku na ruwa ku ƙyale, kar ku karɓa, in kuntum mu'minin, in kun mu'mine ne. Fa in lam tafa'alu, in kun ki ji, fa azanu bi harbin min Allah wa rasuli, ku shirya yaki tsakaninku da Allah, yaki tsakaninku da manzon Allah. Waye zai iya? Saboda haka ya kamata ya shiga taitayi. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Cewa Hindu